Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata, kun ji irin abubuwan da suka faru tsakanin aljani Durfus da kuma Sumar Kahul Sabus bayan ya kuɓutar da su daga wannan tsafaffen keji na aljani Ramna Kago. Ko za mu ci gaba. A can fadar Sarki Dijali kuwa, bayan da kuyanga ta kawo shayi aka zuba kowa ya sha, sai Rizal da Boka Hajar Makoros suka yi yatsa tamkar waɗanda suka ci nama suka ƙoshi. Boka Hajar Makoros ya dubi Sarki Dijalu ya ce, ya kai wannan sarki mai tarin hikima, na so kai sani cewa haƙiƙa yanzu mun sake jijjige gajiyar da ke jikinmu, kuma babu yunwa ko ƙishirwa a tare da mu ko kaɗan. Don haka sai ka fara ba mu labarin hikaya ta uku don mu ji abin al'ajabin da ke cikinta. Sarki Dijali ya murmushi, sannan ya dubi tsoho Ramna Kagu. Shi ma tsoho Ramna Kagu sai ya murmushin alama ya gamsu da shayin da ya sha. Ya ce, tabbas ni ma ina jin abin da 'yan uwana suke ji a jikunansu. Sarki Dijali ya gyaran murya, sannan ya ce, to sai ku kimtsa. Kai mai rubutu, ka aza alƙalaminka a kan takarda, domin wannan hikaya da zan baku tana ɗauke da matuƙar abubuwan jarumta da tausayi da kuma ban al'ajabi. Ni kaina duk sa'a da na tuno da labarin sai ne kuka. Hikaya ce ta wani kyakkyawan saurayi kuma jarumi wanda ake kira da suna Nasbir ibn Halufa da kuma Gimbiya Luzayya. A wani zamani can baya da ya wuce, an yi wata babbar ƙasa wadda ake kira da suna da Hamur. Wannan ƙasa ta bunƙasa a girma, arziki da kuma ƙarfin mayaƙa. A bisa wannan dalili ne ƙasar da Hamur ta shahara ta kuma zama gagarabado a dukkan ƙasashen da ke kewaye da ita. Ya zama ana matuƙar tsoronta. Sarkin da ke mulki a wannan ƙasa ta da Hamul wannan zalumin sarki ne, ana kiransa da suna Sarki Bashukur. Shi dai Sarki Bashukur ba tsoho bane kuma ba yaro bane, domin shekarunsa gaba ɗaya ba za su gaza 44 ba zuwa 45. Saboda tsananin zaluncin Sarki Bashukur, ko a cikin garin nasa in dai mutum bai shafi jinin sarauta ba ko kuma bai zama ɗaya daga cikin attajirai ba, to wannan ko shakka babu yana cikin tashin hankali, domin ba shi da wani 'yanci na kansa ko kuma dukiyarsa, har ma matansa. Waɗannan abubuwa da aka lissafa a kowane lokaci za su iya zama na sarki. Haka kuma ana ɗora talaka haraji mai yawan gaske ta yadda ko kaɗan ba za su more arzikinsu ba. Baya ga wannan, idan Sarki Bashkur ya bushi iska, sai ya tura mayaka zuwa wata ƙasa daban tare da ba su umarnin murƙushe wannan ƙasa, a kawo masa bayi tare da ɗimbin dukiya mai yawan gaske. Bisa wannan halayya tasa ne ya tara dukiya mai tsananin yawa wanda shi kansa bai san yawanta ba, kuma ma bai san amfanin da zai da ita ba. A wannan zamani na Sarki Bashkur, tsafi bai shahara cikin wannan al'umma ba. Babu abin da ke tasiri face ƙarfin dantse da kuma ƙwarewa a filin yaƙi. Sarkin yaƙin wannan birni na Dahamun wani tsoho ne, ya yi suna a duniya saboda tsagwaron jarumtakarsa da kuma iya yaƙinsa. A tarihin rayuwarsa bai taɓa jagorantar yaƙi aka kasa samun nasara ba. Ana kiran wannan sarkin yaƙi da suna Halufa. Da yake Allah yakan yi mutane mabambanta, kowa da irin halinsa daban. Halufa ya kasance mutum mai tsananin tausayi da taimakon talaka. Duk irin zaluncin da Sarki Bashakur yake, shi ba a saransa ake yinsa ba. Duk da cewa Halufa sadoki ne kuma babban mayaƙi, amma ba ya son ya ga ana cin zali. Sau tari idan ya je gari yaƙi, sai ya nemi sarkin garin kuma ya buƙace shi da ya miƙa wuya cikin lalama, domin kwata-kwata ba ya son ya ga ana zubar da jini sai dole. Wannan halayya ta Halufa ba ƙaramin baƙanta ran sarki take yi ba, domin akwai wani lokaci kimanin shekaru 20 baya ya tura shi wata ƙasa mai nisan gaske, inda ya ba shi umarnin cewa ya je yanko kan sarkin garin da shi da 'yan majalisarsa. Bayan ya je garin sai ya ƙi zartar da wannan hukunci, kawai sai ya kamo su ya zo da su a ɗaure kuma ya kai su gidan kurkuku a cikin dare. Yayin da Sarki Bashkur ya samu wannan labari, sai ransa ya ɓaci ainin ya kuma harzuka. A daren ya tura aka kira masa Halufa, ya rufe shi da faɗa, sannan ya ce da shi lalle ne ya je ya fito da sarkin da jama'arsa, ya saro kawunan sai ya kawo masa su a cikin wannan daren. Cikin matuƙar damuwa Halufa ya bi umarnin sarki ya tafi wannan kurkuku a cikin talatainin dare. Halufa yana tafiya yana sake-sake a cikin zuciyarsa har dabara ta faɗo masa kafin ya ƙarasa kurkukun. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ya sauya kamanni, ya wata irin shiga ta baƙaƙen kaya, sannan ya naɗe fuskarsa da wani rawani inda ya ɓadda kama, idanunsa kawai ake iya gani. Kawai sai zare takobinsa da ya sassa wannan kurkuku, sai hau masu gadi da sara da suka.
Duk da cewa yawan masu gadin ya haura 1000, amma sai gashi ya tarwatsa su da ƙarfin tsiya, ya kuma balle ƙofar ɗakin da aka sa wannan sarki da jama'arsa. Ya fito da su, ya nuna musu wata ɓarauniyar hanya, ya ce su bi ta nan su gudu. Sarki da jama'arsa suka wayo suka dubi wannan bawan Allah cikin tsananin mamaki. Sai sarkin ya ce da shi, kai ko wane ne kai? Sannan menene dalilin da ya sa ka kuɓutar da mu? Halufa ya cire rawanin fuskarsa, suka yi arba da wannan sarki. Nan take mamaki ya turnike wannan sarki. Ya ce da shi, ai kai ne wanda ka je har cikin ƙasanmu ka ci mu da yaƙi, kuma ka kamo mu da ƙarfin tsiya ko? To amma ya aka ka kuɓutar da mu a halin yanzu? Halufa ya murmushi ga wannan sarki, sannan ya ce, abin da ya sa na kuɓutar da ku shine ba na son zaluncin da sarki ke aikatawa. Ku sani cewa tuntuna sarki na ya umarce ni akan na je na yaƙi ƙasar ku, kuma na murƙushe mulkin ku, sannan kuma na kawo masa kawunan ku. Ba komai ba ne yasa ya bani wannan umarni ba, face ƙin biyayyar da kuke masa ta haraji mai yawa da ba kwa kawo masa duk shekara. Ni kuma da na je gare ku sai ni ki kashe ku, na kawo ku kurkuku na aji. Ko da labari ya riski sarki na, sai ya tura aka kira ni, ya rufe da faɗa tare da cewa lalle a daren nan sai na zo na yanke kawunan ku na kai masa. Maimakon ne hakan ne na yanke hukuncin kuɓutar da ku. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa ban kuɓutar da ku don komai ba, face na ga kana da wata karama kuma kyakkyawar ya ta gaban kwatance wadda kake matuƙar santa. Ita ma kuma na fuskanci ta shaƙu da kai ainin, na haka ba zan so na zama sanadiyar raba wannan soyayya ta ɗa da mahaifi ba, domin ni ma ina da ɗa wanda nake matuƙar son sa fiye da komai a rayuwata. Tabbas ba zan so a ce ɗana ya zama maraya tun yana ƙarami ba. Ko da Halufa ya zo na azancansa, sai ƙaunarsa ta mamaye zuciyar wannan sarki da jama'arsa. Dukkaninsu ba su san lokacin da idanunsu suka ci ko tab da ƙwalla ba. Nan take suka yi Halufa godiya, suka yi bankwana da shi. Halufa ya kawo da waƙa ya basu, suka hau suka kama gabansu. Tafiyar suke da wuya, Halufa ya sauri ya sauya kayan jikinsa, sannan ya yi wa kansa raunuka a jiki, ya komo gida. Ko da sarki Bashkur ya ga jarumi Halufa jina-jina haka, sai ya miƙe tsaye zumbur, ya tashi cikin firgici yana cewa, ya kai sarkin jarumai, me ya faru gare ka haka? Halufa ya kaɗa baki tare da cewa, ya shugabana, a lokacin da na isa kurkuku sai na iske mayaka kimanin 2000 sun afka masu gadi, kuma har sun balle ƙofar sun fito da waɗannan fursunoni. Ko da ne ƙoƙarin akan na hana su tafiya da fursunonin, sai abu ya faskara, kasancewar sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Da ƙyar da su ɗingoshi na kuɓutar da kaina kafin na dawo cikin gari na nemi taimakon mutane, tuni sun mun nisa. Ko da jin wannan batu sai zuciyar sarki ta baki kirin, kana ya cika da tsantsar baƙin ciki. Kawai sai ya sallama Halufa, ya shiga tunani mai zurfi a cikin zuciyarsa. Daga can sai ya miƙe ya hawa ya tafi can kurkukun da kansa. Da zuwa ya iske masu gadi kwance cikin jini shame-shame magashiyan. Da ƙyar samu mutum ɗaya wanda bai jiga ta ainin ba. Sarki ya sunkuya gabansa, ya cakumi wuyar rigarsa tare da daka masa tsawa yana mai cewa, wane ne ya zo ya muku wannan ɗanyen aiki? Mai gadi ya buɗe baki da kira ce, ai wani mai gadi ne shi kaɗai zo cikin baƙaƙen kaya, ya zo ya tarwatsa mu da ƙarfin tsiya, sannan ya fito da fursunoninka ya kuɓutar da su. Ko da jin haka sai sarki Bashkur ya jifa da shi wuri guda, yana mai cewa wannan ai zancen banza ne, domin ko duk faɗin ƙasar nan babu wani sarki mai irin wannan jarumta. Lalle ka tabbata cikakken makareci. Kawai sai sarki Bashkur ya zare takobin sai fille kan wannan mai gadi. Nan take sake hawa kan dokinsa ya su kwane shi ya koma cikin gari. Da zuwa bai zame ko ina ba sai gidan manyan mayaƙan garin, yana mai tambayar su cewa shin ko Halufa ya zo neman taimako cikin daren nan bisa ga wancan sumame da aka kai gidan kurkukunsa? Kowa sai ya ce ai shi bai ma sani ba, hasali ma yanzu suke jin labarin abin da ya faru. Yayin da sarki Bashkur ya gaji da yawon tambayar jama'a, sai ya koma gida ya kwanta cikin tsananin baƙin ciki. Washe gari da safe sarki Bashkur ya tara dukkanin 'yan majalisar sa fada, ya kuma sanar da su dukkan abin da ya faru a daren jiya, kuma ya tabbatar masa da cewa shi kam ya yi tunani ya kuma yi bincike ya gano cewa ba kowa ne ya aikata wannan mummunan aiki ba face jarumi Halufa. A ne ya kawo wasu hujjoji guda uku ƙwarara. Hujja ta farko ita ce babu wani sadauki guda ɗaya a gaba ɗayan wannan nahiyar wanda zai iya tarwatsa masu gadi da suka kai 1000 face jarumi Halufa. Hujja ta biyu kuma ita ce Halufa ya masa ƙarya na cewa ya dawo cikin gari ya nemi taimakon wasu manyan mayaka, amma ko da ya tambaye su sai suka tabbatar masa da cewa bai zo ya nemi taimakon su ba. Duk wannan bayani da sarki ke, Halufa na zaune gefe guda yana sauraron sa. Halufa ya shiru yana muzurai ba tare da ya ce komai ba. Sarki Bashkur ya dubi fadansa ya ce, to kun ji laifin da jarumi Halufa ya aikata.
Don haka sai ku yanke masa hukunci da kanku. Gaba ɗayan majalisar nan suka yi tsit, aka rasa wanda zai ce uffa. Daga can sai waziri ya ce, ya sarkin sarakuna, ainihin ina ganin wannan hukunci ba zai yanku cikin sauƙi ba, muna buƙatar mu zurfafa bincike. Ko da jan haka sai sarki ya ce, ƙwarai kuwa, ni ma na amince da wannan shawara taka. Su ma take sauran 'yan majalisa suka amince da wannan shawara ta waziri. Daga nan fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Sai da aka shafe kwanaki 40 ana muhawara a majalisa akan irin hukuncin da za a yanke wa jarumi Halufa. A ƙarshe dai aka yanke masa hukuncin cewa an dakatar da shi daga kan matsayinsa na sarkin yaƙi har na tsawon shekaru 20 masu zuwa. Kuma dukiyarsa aka raba ta kaso biyu, aka ɗauki kaso guda aka bai masu gadin gidan kurkuku, kaso guda kuma aka ban masa. Daga wannan rana jarumi Halufa ya cire hankalinsa gaba ɗaya daga harkokin fada, ya mai da nutsuwarsa ga ɗansa guda ɗaya tilo wanda ya haifa tare da matarsa Luwaisa. Wannan ɗa dai sunansa Nasmir. Nasmir ya taso yaro ne mai kwarjini da ƙwazo, gashi da basira. Ya zama na kuma mahaifinsa yana koyar da shi kyawawan ɗabi'u, kuma yana koya masa juriya da jarumtaka da dabarun yaƙi. Nasmir ya shaƙu sosai da iyayensa, domin dare da rana yana tare da su, ko kaɗan baya son wani abu da zai ɓata musu rai. Yaron nan da ya kasance mai tsantsan biyayya a gare su. Yayin da Nazmir ya cika shekaru 14, sai ya zama jarumin gaske, kuma farin jininsa ya yawaita tsakanin al'ummar gari. Ba don komai ba saboda irin kyawawan halayensa na tausayi da jin kan jama'a da kuma biyayyarsa ga dukkan na gaba da shi. A ɓangaren jarumta kuwa sai da ya bi abin tarihi a ƙasar Dahomey, domin shi kaɗai yakan shiga daji ya yi farautar manyan dabbobin dawa masu haɗarin gaske, sai dai kawai a ga ya zo daga wasu. Tun yana jarraba jarumtaka tsakanin sa'annansa har ta kai ta kawo cewa yana tunkarar manyan baradan ƙasar ɗaya bayan ɗaya, kuma duk wanda suka gwabza 'yar ƙashi ko tsagwaron yaƙi sai ya samu nasara a kansa. Tun daga wannan lokaci labarin jarumi Nazmir ya bazu ko ina a faɗin ƙasar, ya zama na cewa ana zuwa daga gari gari ana kallonsa. Shi ko Halufa da matarsa Luwaisa sai suka kasance cikin tsananin farin ciki bisa wannan baiwa da Allah ya waɗansu. Lokacin da Nazbir ya cika shekaru 20 a duniya, sai kyawunsa ya ƙara ninkuwa fiye da da, jarumtakarsa kuma ta ƙaru. Ya zama na cewa ba shi da abokin karawa, kuma ba shi da abokai face 'ya'yan sarakan ƙasa. Amma da yake shi mutum ne na mutane kuma mai sauƙin kai, bai yada wasu abokansa guda shida ba waɗanda suka taso tare tun suna yara. Waɗannan abokai nasa gaba ɗayansu 'ya'yan talakawa ne, kuma dare da rana suna nan tare da Nazbir, duk da cewa mahaifinsa ya fi iyayensu arziki da ɗaukaka. Daga cikinsu akwai Shauhil, Bagwan Hasul, Iklam Marjun da kuma Huzail. A cikinsu gaba ɗaya wanda ya fi shaƙuwa da Nazbir shine Huzail, domin maƙotan juna ne. Gidan su Huzail na kallon gidan su Nazbir, babu abin da ke raba su face kwanciyar bacci. Ga wani lokacin ma har musaya kwana suke a tsakaninsu. Wato idan Nazbir ya kwana a gidan su Huzail, kashe gari kuma Huzail sai ya kwana a gidan su Nazbir. Dama kuma mahaifin Huzail suna zumunci sosai shi da Halufa, duk da tsoho ne tukub, dan aƙalla ya ba Halufa tazarar shekaru 11. Mahaifiyar Huzail ta rasu tun yana jariri. A halin yanzu ba shi da kowa a duniyan nan face wannan mahaifin nasa, wanda suke kira da suna Kardush. Ko ƙuda ba ya son ya taɓa lafiyar mahaifin nan nasa, duk da cewa shi ma yaro ne jarumi da kuma bajinta, amma ko kaɗan bai kama kafar Nazbir ba. Da yake an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Shaƙuwar Nazbir da Huzail ta sa Huzail ɗin ya zama cikakken jarumi kuma mara tsoro. Duk sa'a da jarumi Nazbir zai fita farauta, tare suke tafiya. Yayin da Halufa ya fuskanci amincin da ke tsakanin Nazbir da kuma abokanansa guda shida ya kai ainin, sai ya dinga koya musu yaƙi a tare, kuma kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Nazbir ya ƙware wajen iya sarrafa takobi matuƙar gaya, kuma duk ya yi su jarumtaka da juriya. Shi kuma Huzail ya ƙware ainin wajen iya harba kibiya, sannan ya kasance magujin gaske, domin komai gudun dabba yana iya ƙure mata gudu ya harbe ta. Idan kuma ka bi bayansa da gudu, to wanda ya baka rata har abada ba za ka iya kamo shi ba. Haka kuma yana da juriyar gudu, dan yakan iya shafe sa'a 10 yana gudu a cikin jeji ba tare da ya tsaya ba. Matsalarsa guda ɗaya ita ce muddin babu ruwa a tare da shi, yanzu zai galabaita, domin ƙishirwa za ta iya masa laga-laga. Don haka wani lokacin ma yana gudu yana shan ruwa, haka yake yi abinsa.
Shi kuma Sharhil ya ƙware wajen iya faɗa da mashi, domin yakan iya shiga tsakiyar mutane sama da 100 ya tarwatsa su da mashi guda ɗaya tak, ko da kuwa za su rufe masa da sara da suka da harbi, don yana da tsananin zafin nama da iya kaɗe harbi da kibiya, kuma ya kare sara idan an kawo masa shi. Idan ku ya taɓe ya harba mashinsa, in dai ya ciki bishiya komai kaurinta, sai mashin ya nutse a cikinta. Sharhil na iya cake mutum daga nesa kimanin tsawon kamo 300 daga inda yake tsaye. Ragowar abokanan nasa kuwa gaba ɗayansu cikakkun mahaya dokuna ne. In dai suka hau kan doki, to komai yawan taron abokan gaba za su iya ratsawa ta cikinsu su ta sara da suka, kuma su samu galaba a kansu. Hakika sun ƙware ainin wajen yaƙi a kan doki. A ranar da Nazibir ya cika shekaru 20 cif a duniya, sai Halufa ya shirya masa walima a wannan rana. Mahaifiyarsa ta sha ɗawainiyar girke-girke, in ba don ta samu taimakon ƙawayenta ba da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, da aikinsa ya fi ƙarfinta. Gaba ɗaya 'ya'yan sarakunan wannan gari sai da suka halarci wannan walima. Kai daga wasu ƙasashen ma haka 'ya'yan sarakuna suka dinga shigowa cikin birnin Dahamul. Duk da cewa kuwa wasu ma ba gayyatar sa kai ba, kawai sun zo ne don su ga jarumin da labarinsa ya cika duniya, wato jarumi Nazmir ibn Halufa. Yayin da taro ya taro, sai jarumi Nazmir ya tara abokansa suka ta gaisawa da baki, ana ba su kyaututtuka da dama, har sai da ya gaji da karɓar kyaututtukan. Haka ya wakilta su Huzaib a kan su ci gaba da karɓar kyaututtukan. A take aka shigo da kayan ciye-ciye da shaye-shaye, makaɗa kuma da mawaƙa suka shiga aikinsu. Nazmir ya koma inda iyayensa suke zauna cikin farin ciki, su ma abokan nasa suka koma gefe suna kallon masu rawa. Ana cikin tsakiyar wannan shagali ne aka hango sarkin dogaran garin ya darfafo wajen kai tsaye riƙe da wata takarda a hannunsa. Nan take wuri ya tsit, kowa ya kame tamkar babu mai numfashi a wajen, kai ka ce mutuwa ce ta gifta. Sarkin dogare ya ƙaraso gaban sarki Halufa, wato mahaifin Nazibir. Bayan ya rusuna ya kwashi gaisuwa, sai ya miƙa masa wannan takardar saƙo. Sarki ya karɓi takardar sai ya miƙa Nazibir ba tare da ya duba ba. Ya ce, ya kai ɗana, maza ka duba wannan takarda ka kuma karanta mana abin da ke cikinta a fili. Cikin tsananin biyayya Nazibir ya buɗe takardar ya kuma fara karanta kamar haka. Daga majalisar birnin Dahamul zuwa ga majalisar sarkin yaƙi, jarumi uban jarumai Sadauki Halifa. Ya kai garkuwar mutanen Dahamul, kai sani cewa har kwanan gobe wannan majalisa na alfahari da kai a matsayinka na sarkin yaƙi. Saboda haka gaisuwa, yabo da karamci su tabbata a gare ka. Kamar yadda ka sani cewa shekarun baya da suka shuɗe an dakatar da kai har na tsawon shekaru 20. Tun daga wannan lokacin kuma kawo zuwa yanzu ba a naɗa wani sabon sarki ba. Saboda haka majalisar sarki na sanar da kai cewa wa'adin da aka ɗeba maka ya cika. Da haka tana umartar ka da ka dawo bakin aikinka. Da fatan za ka kasance mai biyayya ga majalisa. Yayin da Nazibir ya zo na a karanta wannan wasiƙa, sai ransa ya dugunzuma ainin. Har ya yunƙura zai yayyaga wannan takarda, sai Halufa ya masa wani irin kallo. Nazibir ya ajiye takarda a gefe guda. Shi ko Halufa ya kalli sarkin dogarai ya ce, ka je ka sanar da majalisa cewa saƙo ya zo min kuma gobe zan hallara a fada. Sarkin dogarai ya godiya ya fita cikin farin ciki. Shi ko Halufa sai ya bayar da izinin a ci gaba da walima. Take wuri ya sake hargitsewa da hayaniya, kaɗe-kaɗe da raye-raye ne kawai ke tashi. Ba a gama wannan walima ba sai da duhu ya fara sawo kai. Baƙi suka dinga sallama suna masu ban kwana ɗaya bayan ɗaya suna tafiya. Da haka dai wuri ya washe aka bar su Halufa kaɗai. Nan take Halufa ya koma kan kujera ya zauna. Sai ya umarci su Nazibir su ma da su zauna. Dama Zahai suna can gefe zaune. Halufa ya dubi Nazibir ya ce, ya kai ɗana, hakika na fuskanci zuciyarka ta harzuka yayin da saƙo ya zo min daga majalisar sarki. Ina so ka yayyafa zuciyarka ruwan sanyi. Yayin da Nazibir ya ji wannan batu sai ya ce, ya babana, ai dole ne zuciyata ta so su, domin ban ga dalilin da zai sa majalisa ta buƙace ka ba a halin yanzu bayan ta wulaƙanta ka a lokacin da kake kan ganiyar sharafinka. To ta gwaninta za ka yi mata a halin yanzu da tsufa ya riske ka bayan wacce ka yi mata a baya. Halufa ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai ɗana, hakika ka yi tunani mai kyau. Ni ma kuma jikina ba ni cewa lallai akwai wata babbar buƙata da ta taso wa sarki wacce dole sai da taimako na za a iya biyan wannan buƙata tasa. Huzaifu ya murmushi ya ce, baba, ni ko ina ganin babu wata buƙata, kawai suna so ne su badare ka, su tura ka wani waje inda za a halaka ka don a ba da sarauta ga waninka. Halufa ya murmushi sannan ya ce, a'a, Ni ina ganin ba haka ba ne, amma kuma koma dai menene, zuwa gobe za mu je. Da haka ina so gobe da safe za ku yi min rakiya zuwa fada domin komai ya wakana a gaban idanunku. Da wannan furuci ne suna Zubairu da abokansa suka yi musu sallama, suka ba Halufa da Zuhaisa zaune su kaɗai a cikin gida. Zuhaisa ta kalli Halufa ta ce, ya kai mijina, ina so kai sani cewa ni da kai duk tsufa ya riske mu, gashi kuma ɗanmu guda ɗaya ne kacal a duniya. Saboda me za ka ja shi zuwa fada alhalin tun da yake bai taɓa zuwa fada ba? Shin ba ka tsoron ya zama bawan wannan azalumin sarkin? Yayin da Halufa ya ji wannan batu na Zuwaisa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainin. Ya yi shiru bai sake cewa komai ba har zuwa wani lokaci mai tsawo. Daga bisani sai miƙe tsaye juya mata bayana mai cewa, yake matata, ki sani cewa ko mun so ko mun ƙi, dole mai raba za ta raba mu, domin tsufa da mutuwa aminan juna ne. Zuwan Nazmir fada ɗaukaka ce a gare shi, zai kuma iya yiwuwa ta zama wata sila ce da za ta zama sanadiyar rabuwanmu na har abada. Ko da Halowa ya zauna a zancensa, sai ya juyo suka haɗa ido da Zuwaisa. Kawai sai ga hawaye kwance a cikin idanunta. Nan da nan shi ma zuciyarsa ta karaya, idanunsa suka ciko tab da ƙwalla. Zuwaisa ta miƙe tsaye suka rungume juna suna kuka, gami da cewa haƙiƙa mafarki na ya zama gaskiya, ranar da nake tsoro ga ta tazo. To ma sauraron mu nan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Anani Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.